Asiri dai ya tonu bayan da Hafsa ta sheƙe Nafi'u ta yi bayani akan cewa ta sheƙe shi ne a sakamakon dai bata cikin hayyacinta. Ashe dai wasu bayanai sun fito akan cewa tabbas Hafsa dai dama tun asali suna soyayya ne da Nafi'u. Haka zalika kuma bayan da mijinta Ɗayyabu ya aure ta so kulla kasuwanci daga bisani bayan sun samu nasarar gina sabon gida. Tana ce dole dole sai sun koma zama tare da Nafi'u a cikin gida ɗaya, abin da ya matuƙa gagarumin ba al'umma mamaki kenan. Ta ya za a ce kina matan aure kuma ki dinga mu'amala da wani gardi ƙato a cikin gidan naki? A sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakken jawabin dan dai daga bakin Hafsa kai tsaye a daidai lokacin da iyayen Nafi'u suka gane cewa tabbas ɗansu kashe shi aka yi, ba wai ciwon basir ne ba kamar yadda Ɗayyabu mijin Hafsa ya bayyana musu. A sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon da za mu sako muku. Hakan dai za ku fuskanci wani abubuwa da kuma dangantakan da ke tsakanin Hafsa da kuma marigayi Nafi'u. Amma ma sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin da kuma irin kalaman da ita Hafsa ta yi wurin kashe marigayi Nafi'u da kuma wasu sabon tonon asiri da wani marubuci ya wallafa akan cewa tabbas ya samu ingantaccen labari da kuma sahihanci akan cewa dama tun asali Nafi'u dai saurayin Hafsa ne har Ɗayyabu ya zo ya aure ta. Daga bisani kuma suka koma suna kasuwanci, kai da ƙarshe ma dai ta san da za ta yi wa mijin dabaru sai da Nafi'u ya dawo zama a cikin gidan nata, domin ma dai a daidai lokacin da ta kashe Nafi'u mijin nata baya nan. A furucin bakin nata ma tabbas dai lamarin akwai lauje cikin naɗi da kuma alaƙa ta dangantaka tsakaninsu mai ƙarfi. In ba haka ba, menene dalilin da ya sa Hafsa ta kashe Nafi'u? Dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muka samu nasarar zakulowa a daidai wannan lokacin.
Ni ban san adadin ciwon ba. Ina gamawa ni dai kawai na sauko da gudu na tafi Adamu kemis. Umar ma da ba su uku da wani abu. Umar ne ma ya dawo da ni, shi ya min ɗinki. Da na dawo
Waye Umar? Ina wanda ina yake? Ina Umar? Kai ne Umar? Kai kai mata ɗinki? Ba suspect ne. Zo ciki. Kai kai mata ɗinki? Ba suspect ne. Zo ciki.
Ya rasa ya za a yi.
To kai da yake da za ka kira ka me kace?
Na daga misalin ƙarfe 5:30.
Me da aka kira ka? Kai da wa kuka zo kai wanka? Wanka kai miki?
Ni zan sai masa wanka da abin da ya faru da abin da ya faru shi.
Kai da wa? Kai da wa kai mishi wanka?
Kai da wa? Eh, da wani malami ne.
Ina yake?
Alan gaskiya dai fita.
Ina malam yake?
Ha?
Ina malamin yake?
Sai dai kawai.
Ina yake?
Alan gaskiya dai fita.
Ina malam yake?
Ha?
Ina malamin yake?
Sai dai kawai masa waya.
Ina wukan yake?
Da na dawo na hau sama, da na dawo na hau sama sai na gan shi cikin shi jini kuma baya motsi. Na taɓa shi taɓa shi na ga baya motsi, sai na sauko na zauna daga can na zauna na shiru na shiru na rasa yadda zan yi. Sai can na kira mijina, da na kira shi ina kuka na ce ya dawo gida. Da ya dawo sai nake gaya mishi ce da na kira shi ina kuka na ce ya dawo gida. Da ya dawo sai nake gaya mishi ce na ce ni dai kawai mun yi faɗa ya yanke ni, ni ma kuma na yayyanke shi na fito. To shine sai ya ce bari ya kira Malam Adamu, duk ya ma rikice ya rasa ya za a yi.
To kai da yake
Malami ne.
Ina yake?
Alan gaskiya dai fita.
Ina malam yake?
Ha?
Ina malamin yake?
Sai dai kawai masa waya.
To kira shi ka ce ya zo nan gidan. Na telefon. Kira shi.
Bayan dai irin wannan furcin da ita Hafsa ta yi kenan, haka zalika kuma a gaban 'yan sanda ma dai alkwatan 'yan sanda na nan jihar Kano irin wannan kalaman da ta sake maimaitawa, a halin da kuma aka samu saɓanin kalamai tsakanin nata da mijinta. Ita dai ta ce cewa yunƙurin kashe kanta take, shi kuma Nafi'u yake hana shi, sai dai kuma mijin nata kuma ya ce lokacin ta kira shi a waya ta riga da mata kashe shi. Haka zalika dai kuma ga wani sabon bincike da ya ƙara fitowa kan cewa ana tabbacin cewa tsakanin Nafi'u dai da Hafsa Cucu tabbas soyayya ce tsakaninsu mai ƙarfi, wanda kuma dabbannin al'umma dai sun yi tar da Allah wadai da irin wannan rayuwar, a ce cewa matan aure ta kira gardi saurayi ƙato babu dangin iya babu dangin baba ya zo cikin gidanta ya tare, shi ba ƙanin miji ba, kai ko da ƙanin miji ne ma, wannan al'adar malam Bahaushe hakan bai dace ba. Hafsa dai ta kashe Nafi'u ne dai saboda kishi akan cewa zai yi aure. Ga dai wani cikakken ga dai abinda mawallafin ya rubuta. Nafi'u saurayin Hafsa ne, ga yadda bincike ya tabbatar min kan labarin Nafi'u da Hafsa.
Nafi'u saurayin Hafsa ne da jimawa. Bayan Hafsa ta yi aure shine suka haɗa kai suka fara kasuwanci tare da Nafi'u, kuma Allah ya ba su sa'a suka samu kuɗi masu yawa har ita Hafsa ta buɗe shago a Zoo Road. Hafsa da mijinta Ɗayyabu suna zama ne a wani ƙaramin gida, sai Allah ya buɗe wa mijin ya samu ya gina wani babban gida. Kafin dai su koma can gidan shine dai Hafsa ta nema da mijinta ya amince Nafi'u ya tattara nashi da nashi ya koma gidan su zauna tare. Shi kuma mijin haka dai ya amince mata sakamakon sun riga da sun saba har sun zama ɗaya. Hakan ne dai ya sa mijin nata ya amince ya saba da Nafi'u suka zauna a gida ɗaya tare da matarsa da Nafi'u, sakamakon dai suna harkoki tare. A lokacin da su Hafsa za su tare a sabon gidan su shine ta ce dole sai dai a koma sabon gidan tare da Nafi'u. Haka kuma aka yi, dole mijin ya amince, an ce yana tsoronta kasancewar ta fi shi kuɗi. Ana haka ne Nafi'u ba shi da lafiya, kuma already ya faɗa wa iyayensa cewa yana da ubangida a Kano. Nafi'u ya ga yana da ubangida, ya gabatar da iyayensa ga Ɗayyabu mijin Hafsa a matsayin mai gidansa ne na kasuwanci. Ba kowa ba ne da ya san cewa Nafi'u saurayin Hafsa ba ne, sai abokan Nafi'u da kuma ƙawayen ita makusantan Hafsa. Mutane na zargin yaron da Hafsa ta haifa ɗan Nafi'u ne domin suna kama sosai da Nafi'u, iya macence kawai take kama da namijin. An ce ko ina Hafsa za ta tafi tare suke tafiya da Nafi'u, har umra tare suka tafi, kuma mijin yana kallo ba tare da ya ce komai ba. Dalilin wannan rigima da ya sa Hafsa ta kai ga kashe Nafi'u shine Nafi'u ne ya faɗa Hafsa cewa zai yi aure, ya samu wata matar aure. Tun lokacin shine ba a sake zaman lafiya ba tsakanin Hafsa da Nafi'u. Tun daga nan da dai rikici yake ci gaba da ƙara ƙazantuwa tsakaninsu har ta kai ga ita Hafsan ta kashe Nafi'u saboda kishi irin na mata. Babban abin takaicin ma shine kina matan aure, me ya kake soyayya da wani duk da kin kawo cikin gidanki kuna cin amanar mijinki da shi. Hakan bata isa ba sai da ya sa har ta kai ga ta kashe Nafi'u. Tabbas dai wannan lamarin kisan da Hafsa ta yi wa Nafi'u abun ya matar gagaruman kada al'umma da kuma sanya al'umma cikin rudani. Ta ya za a ce mutum ba mijinki ba ki kashe shi? Tun farko dai lokacin da iyayen suka gane cewa tabbas an kashe musu ɗa, bayan da aka damƙe ta tun a gidan kafin ma a garzaya da ta ofishin 'yan sanda babban harkwata na Bompai na nan jihar Kano, ta yi wasu bayanai akan cewa tabbas ta amsa laifin nata ba tare da ma an taɓa lafiyarta ko kuma an kai ga azabtar da ita ba. Ta bayyana kan cewa tabbas dai ita ce dai ta kashe shi, amma sai dai kuma ta ƙi ta bayyana wasu ƙwaƙƙwaran dalilai da yasa ta kashe shi. Kawai dai ta ce cewa tana cikin damuwa ne yasa ta yi aka ta hakan, domin kusan kullum tana yunƙurin kashe kanta, shi kuma Nafi'u yake hana ta. To abin tambayar a nan shine kaman idan muka yi duba da furucin nata, menene dalilin da yasa ita take yunƙurin kashe kan nata, kuma kawai sai ki zo ki kashe wanda yake yunƙurin hana kashe ki? Shi yasa dai dubannin al'umma suka fara yadda dai da wallafin da MH Inuwa ya a shafinsa na Facebook akan cewa tabbas akwai soyayya tsakanin Nafi'u da kuma Hafsa, soyayya ce mai ƙarfi, kuma kazalika tana kishi ne dai saboda Nafi'u zai angwance, zai yi aure. Wasu alamu ma sun nuna kamar zai daina irin wannan mu'amalar da yake da ita ne, zai aure shi ma ya rufa kansa asiri. Ita kuma hakan bai mata daɗi ba, yasa dai ta ɗauki wuƙa ta caccaka masa, wanda caki ne ko da mara imani ne 'yan daban kwacen waya iya abubuwan da suke aikatawa kenan. Har yanzu dai ba a dai ji asalin zahirin zance dai daga bakin Hafsa ba akan wannan mummunar ɗanyen aika-aikan da ta aikata. Amma dai tabbas ana sa ran matuƙar idan rundunar 'yan sanda suka ci gaba da bincike za su iya zaƙulo asalin sahihin gaskiyan abin da yake tsakanin Hafsa da kuma marigayi Nafi'u. Da Allah ya Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka ji kan bawanka Nafi'u. Allah ka sa idan mutuwa da ta riske mu Allah ka sa mu cika da imani, kuma Allah ka sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Tabbas dai wannan lamari akwai rudani kuma kazalika akwai cakwakiya daga dai Nafi'u marigayi sai kuma ita karan kanta Hafsa sai kuma Allah subhanahu wata'ala, su ne dai kaɗai suka san asalin dangantakar da ke tsakanin Hafsa da kuma Nafi'u, sai kuma wasu ƙawayen Hafsa makusantan nata da kuma wasu ƙawayen Nafi'u. Dole ne dai sun san abin da ke faruwa tsakanin nasu biyu.